Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa ya sa a dace. Ku isar mun da tambaya ta zuwa ga malam. Malam, mace ne mai ciki ko shayarwa, ba za ta iya azumi ba, malam, me za ta yi? Wannan tambaya na amsa ta kusan kowace shekara akalla sau ɗaya, kuma a tambayoyin da aka kawo sun maimaito, aka ce mun kaman sau shida ko sau bakwai duka tambayar. Don haka in na amsa guda ɗaya a bana ta isa. In an tura tambaya a text ko a WhatsApp, a nan muke amsawa ba a can ba. So mutum ya tura a nambar da aka bayar jiya, za a kawo tambayar a nan ne sai ya amsa insha Allah ta'ala. Zan zo na amsa su. Kuma kamar yadda na faɗa, ni nake amsawa kawai insha Allah ta'ala da aramma. Isar muku saƙo ake yi, amma ba a gayyatan wani wurin karatu. A tambayar da na amsa a baya, na yi magana mai tsawo cewa akwai aya ta Ƙur'ani kuma akwai hadisi. In na ce hadisi, ina nufin mauquf, maganar sahabbai. Magana ce, matsala ce khilafiyya. Rabi sun tafi akan cewa in ta ajiye azumin za ta rama daga baya. Bangare na biyu sun tafi akan ba za ta rama ba, sai dai ta ciyar. Maganar da na fi nutsuwa da ita da ƙarfin hujja, kuma malamai da dama suka kula da ƙarfin hujja suka tafi akai, shine wacce ta ajiye azumi don ciyarwa ko shayarwa, magana mafi inganci, idan ta ciyar ba sai ta rama azumi ba. Dogaro da aya ta 184 a cikin Suratul Baqara, wanda mun yi tafsirin ta bara, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Karkashin wannan aya aka samu mawquf asar daga Ibnu Abbas da Ibnu Umar da suka ce alhamil wal murdi, ash-shaykhu wash-shaykha, mai ciki da mai shayarwa, da dattijo da dattijuwa wanda shekaru ya hana su yin azumi, idan suka ji tsoron cutarwa ga lafiyarsu ko ga ɗan da suke shayarwa ko ga ɗan da ke ciki, za su ciyar ne a kowane rana miskini ɗaya. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin fatawa Su'alun fi Ramadan a mujalladi na farko, fatawa ta 804, ya amsa da cewa wannan yana shiga matsayin ciyar wanda za su yi shine a samu kaman sa'i guda ɗaya a bayan. In abinci dafaffe ne, in aka ba wa mutum ɗaya abincin buɗe baki ya ci yayi. Kuma ba a ciyarwa na future, son samu an fi so ka ci a ciyar da na lokacin. In kuma ana so lokaci ɗaya, sai a bari sai kaman 29 ga Ramadana, sai a ciyar da duka na kwanakin a lokaci ɗaya, a ba mu abincin mutum 29. In an yi wannan yayi. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, ɗalibansa Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid cikin Siyamu Ramadan a Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam sun yi magana mai tsawo a kai. So da aka mace mai ciki ko shayarwa ko dattijo da dattijuwa wanda shekaru ya hana su azumi, in sun ajiye za su ciyar. Wannan shi ya fi ƙarfin hujja akan masu cewa dole sai an rama. Wallahu ta'ala.